Yadda za ka yi ruƙuya a cikin ruwa, ka sha wannan ruwan ka samu waraka daga cututtuka da suke da alaƙa da iska, jinnu, abin da ya shafi sihiri da maita. Mutane da yawa sukan ji ana cewa ruƙuya, suna ɗauka kawai in an ce ruƙuyya a zaunar da mutum a yi masa karatu ne kawai. A'a, ana yin ruƙuyya a cikin ruwa, a sha wannan ruwan a warke da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin sanin yadda za ka yi wannan, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Domin samun cikakkun shirye-shiryenmu, ku same mu a YouTube ɗinmu na Alwahada Global Herbal Services, sannan za ku iya bibiyan mu a wannan kafa ta TikTok da Facebook. Duk ana samun shirye-shiryenmu. Zan yi ba da wata fa'ida ce mai sauƙi kuma ga biyan buƙata. Amma abin da kawai ake so ka yi shi ne ka yi bisa yaƙini da jin cewa Alƙur'ani waraka ne, kuma ka nace ka dage ka yi ta yi, za ka samu lafiya, ko kuma in ce za ki samu lafiya. A ya ake yi shi ne, ana yin ruƙuya ne a cikin ruwa. Kuma yadda ake yi, za ka samu ruwa wato a kofi, sai ka karanta waɗannan ayoyi da zan kawo yanzu. Idan ka karanta sai ka sha wannan ruwan. Ka riƙa yin haka da safe, da rana, da yamma. Kuma in za ka samu ruwan Zamzam, alhamdulillah, in baka samu ba ka yi amfani da ruwan rijiya ko ruwan sama ko kuma kowane ruwa ka samu. Wane ayoyi ne za ka karanta? Shi ne na farko za ka karanta suratul Fatiha, za ka karanta ayatul kursiyu, za ka karanta ƙul ya ayyuhal kafirun, za ka karanta amanar rasul, za ka karanta ƙul huwallahu, suratul ikhlas kenan, za ka karanta falaki, za ka karanta nasi. Waɗannan surori su za ka tofa a cikin wannan ruwa. Idan ka fara karatun sura in ka kai ƙarshe sai ka tofa. In ka fara karatun sura in ka kai ƙarshe sai ka tofa. Idan ka tofa waɗannan surorin da na kawo sai ka sha wannan ruwan. Da rana ma ka yi haka, da daddare ma ka yi haka. Da izinin Allah, in dai lalura yana da alaƙa da iska, ko kuma cuta ce ta abin da ya shafi maita, ko kuma cutan da suke da alaƙa da sihiri, ka yi wannan aiki ka jarabta, ka yi tsawon sati 1 zuwa sati 2 kana yi, a daidai wannan lokacin za ka ga sauyi. Amma ɗan uwa mai daraja, ka sani addu'a ana so ka yi da yaƙini, kar ka sa shakka. Alƙur'ani waraka ne. Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da aka kawo kissan shi cewa ya warkar da mahaukaci ta hanyar karanta suratul Fatiha. A wani ruwaya wasu ayoyin Alƙur'ani. Mahaukaci an ɗaɗɗaure shi amma ya karanta ayoyin Alƙur'ani aka samu lafiya. Abin da ake so shi ne ka sani cewa Alƙur'ani waraka ne, za ka iya samun mafita kuma ka dage kai ta yi. Allah ya sa mu dace, kar ku manta ku yi liking, ku yi following ɗinmu domin ƙarfafa, ku share wannan bidiyo saboda al'umma su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.